Sunayen Allah, duk sunan Allah mai girma ne, amma a cikinsu ma giredi giredi ne, girman girma ne, kuma aji aji ne. To waɗannan su ne mafi girman aji, Alhayyu Alqayyum. Su ne fiyayyen halitta, tsira da aminci tabbata a gare shi, ya ce duk wanda ya addu'a ya roƙi Allah da su, Allah Ta'ala zai amsa masa. Kuma sun zo a wuri ɗaya a dunkule aƙalla a wurare guda uku a Ƙur'ani. Na farko, wace sura? Bakara. Wace aya? Ayatul Kursi. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Ya zama Bakara aya ta 255. Na biyu sun zo a ina? A Ali Imran. Aya ta nawa kenan? Aya ta biyu. Alif lam mim, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, nazzala alaykal kitab. Kaga aya ta biyu Ali Imran akwai al hayyu al qayyum. Na uku na ina? Suratu Taha ko? Aya ta nawa? 111. Haka ne, Allah ya maka albarka. Wa anatil wujuhu lil hayyil qayyum faqad khaba man hamala zulma. Alhayyu alqayyum. So waɗannan su ne iya ayoyi uku da Allah Ta'ala ya kira su. Kuma a wannan addu'a fiyayyen halitta as-sadiqul masduq ya ce: ya hayyu ya qayyum, bi rahmatika astaghith, aslih li sha'ani kulla wala takilni ila nafsi tarfata ayn. Cikin Sahihu Targhib wa Tarhib, hadisi na 654, riwaya ta Anas bin Malik radiyallahu an. Allah Ta'ala ya ba mu ikon riko da waɗannan addu'o'i. Allah shi sa mu wanye lafiya.